Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Baƙar Daula, kashi na 21 na marubuciya Amira Adam. Lokacin da Usaina ta koma gida, Sarki Damina na cikin turakarsa. Don haka kai tsaye ta fada cikin ɗakin yana kwance da alama ya zurfafa a cikin tunani. Ta jima a tsaye tana karantar yanayinsa. Halin da yake ciki haka kawai ta ji gabanta ya faɗi, don wannan ne karo na farko da ta taɓa ganinsa cikin wannan yanayin. Tattaro jarumta ta yi ta zauna kusa da shi ta furta, "Barka da hutawa, ranka ya daɗe." Yunkurawa ya tashi zaune ya sakar mata murmushi, haɗe da kamo hannunta ya furta, "Barka da uwar gida sarautar mata." Usaina ta taɓa baki haɗe da cewa, "Kada ka fasa mini kai, waɗancan da ka ware musu gida fa su waye?" Sarki Damina ya saki gwauruwar dariya ya ce, "Waɗancan na ware su ne saboda shaƙatawa ba don ina ƙaunar su ba." Taɓa baki ta yi ta kawar da zancen da cewa, "Lokacin da na shigo tunanin me kake yi?" Ruwan giyar da ke gefensa ya ɗauka ya sha, bai sauke akushin ba sai da ya shanye tas, ya dube ta yana faɗin, "Ina nazarin macen da za mu zaɓa domin ta maye gurbin jakadiya. Ina tsoron kada na yi zaɓen tumun dare, na je na ɗauko mana kara da kiyashi." Ajiyar zuciya ta sauke saboda da farko ta yi tsammanin tunanin Muhammad yake yi don ta lura zuciyarsa na waswasi a kan shi. Ta sauya fuska cikin damuwa tana faɗin, "Amana ta yi wuya a wannan ƙarnin, don haka a tsaya a duba wacce ta dace da matsayin jakadiya, ita kuwa 'yar wajenta ba ta mallaki hankalinta ba balle a ce ta maye gurbin mahaifiyarta." Sarki Damina ya ce, "Na aminta da ke Usaina, don haka zan ba ki wuƙa da nama. Ke ce mace mai shiga sha'anin mata, ke za ki fi gane halaye da ɗabi'un wacce ya kamata mu ɗora a kai." Zuciyar Usaina fes kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda farin ciki, ba ta san lokacin da ta rungume shi ba tana zabga masa godiya bisa babban matsayin da ya damƙa mata. Don haka ta ƙudiri niyyar tankaɗa da rairayar macen da ya dace ta zaɓa, wacce za su kashe su binne ba tare da wani ya sani ba don su gudu tare su tsira tare. Tun da na koma ɓangaren mahaifiyar Yarima ba ni da aiki sai kuka da tunanin halin da mahaifiyata take ciki. A koda yaushe na rintsa idanuna sai dai na ga lokacin da ake tafka mata bulala ya dawo mini. Na ci kuka sosai a zuciyata ta riƙa raya mini mahaifina baya raye, sai dai wani abu da ya bani mamaki bai wuce yadda na lura da bayin suke cikin damuwa ba. Na lura ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, zan ga lokaci-lokaci suna share hawayensu. Wannan lamarin ya ɗaga mini hankalina tunda ba iya bayi mata ba har bayi maza na lura da haka a wajensu. Sai dai ina son tambayar su, ina tsoron kada su yi mini mummunar fahimta. Zamana da mahaifiyar Yarima babu yabo babu fallasa, sai dai babu wata hira da take shiga tsakaninmu saɓanin a baya da take bin mu har gida da aka killace mu. Tana hilatar mu da hira. A yanda na lura ko da bayin za su zub da hawayensu sai sun fakaici idanun mahaifiyar Yarima. Wannan lamarin ya sake ɗaure mini kai. Ban tsinke da lamarin ba sai wata rana da daddare ina kwance a tunaninsu bacci nake. Da yake bangon ɗakin su yana jikin nawa sai na ji suna hira ƙasa-ƙasa. Muryar Lawisa na ji cikin kuka tana faɗin, "Yanzu shi kenan idan ƙaddara ta gifta a kanmu kenan mun yi bankwana da rayuwarmu." Tana rufe baki na ji muryar Alheri ta fyace majina ta furta, "Kin ga rayuwarmu ba ta da amfani, mun zo a banza za mu koma a wofi. Wannan baƙar al'adar sarauniya Shakundum ta dakatar mana da ita ko bayi sa samu kyakkyawar rayuwa. Ya kamata Shakundum ta dakatar da ita." Sun jima ina jin tattaunawarsu, daga ƙarshe bacci ya yi awon gaba da ni. Ban san me suka tattauna ba a lokacin da nake bacci, don haka da safe na lashe takobin sai na ji daga gare su. Sai da na bari mahaifiyar Yarima ta shiga ƙuryar ɗaki, sannan na faɗa ɗakinsu.
Suna ganina suka zube a ƙasa cikin girmamawa suna gaishe ni. Amsa musu ne sannan na zayyane musu duk abin da na ji suna faɗa da daddare. Da suka ga na sanar da su na san duk halin da suke ciki, sai Lawisa ta share hawayen idanunta tana cewa, "Ranki ya daɗe, wata mummunar ɗabi'a ake yi a cikin daular nan. Duk ranar zagayowar mutuwar Sarauniya Shakundum suna ‘yanta bayi 10 daga cikin mazansu da matansu. Su baro su da aikin wahala, sannan suna hallaka bayi guda goma goma. Sannan a ‘yanta wasu, kuma ba a ‘yantawa da kashe 'yan ƙasa da shekara 17. 'Yan ƙasa da shekara 17. Wannan dalilin ya sa mu cikin damuwa don ba mu san yadda rayuwarmu za ta kasance ba. Idan mun tsira wannan shekarar, wata shekarar ba lallai mu tsira ba." Tana gama bani labarin ta fashe da matsanancin kuka, dafa kafaɗarta ne na furta, "Ku daina damuwa, wannan shekarar za ku tsira, kuma daga wannan shekara an bar zartar da duk wani hukuncin zalunci a ranar bikin mutuwar abar bautarku." Ban rufe baki ba na ji mahaifiyar Yarima ta katse ni da cewar, "Idan ubanki shi yake mulkar daular, sai ki saka shi ya dakatar da yin abin da kika saba. Abin da aka saba bisa al'ada duk shekara. Idan takamarki za ki auri Yarima ki iko yadda kike so, kin yi kuskure. Na rantse da Sarauniya Shakundum, a ranar bikin mutuwa sai na san an datse rayuwar mahaifi ko mahaifiyarki a kan idonki, sai na ga taƙama da cin alwashi." Maganganunta tamkar sauka aradu a tsakar kaina haka na ji su. Duk faɗin duniya ina iya jure komai amma ban da cin zarafin mahaifana. Don haka ban san ya aka yi ba, abu ɗaya na sani, na ji kaina yana sara mini ga wata irin juwa da take ɗauka na. Ban san yadda aka yi ba amma na ji harshena yana motsawa kamar ana cusa mini magana a cikinsa. Zuciyata ce ta gagara tausa ta har na juya wajen ta a zafafe na furta, "Wannan daular tawa ce, kuma sai na dakatar da duk zaluncin da kuke aikatawa." Ina gama faɗar haka na fice daga ɗakin na bar ta a tsaye na wuce ɗakina. Yadda zuciyata take harbawa ya sa na gagara samun nutsuwa, kai kawo na riƙa yi a ɗakin, saboda haka kawai na ji wata irin tsanar Usaina a cikin zuciyata. Ina cikin wannan yanayin na ji shigowarta cikin ɗakin da nake, ban waiga ba balle ta saka ran zan kula ta. Ina nan tsaye na ji ta dafa kafaɗata. Wani irin yam na ji a jikina, nan take tsikar jikina ta fara tashi. Ina shirin yi mata magana na ji ta furta mini, Wai ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Shin kina tunanin za ki iya aikata wani abu matuƙar ina doron ƙasa? Ba tun yau ba na fahimci wace ce ke, don haka na ɗaura ɗamarar shiri a kanki. Ba ki san Usaina ba ko? Ba ki san wace ce ni ba, shi ya sa kike neman shiga gonata, amma babu komai. Ba zan hana ki ba, sai dai na ce maki ɗan halak ka fasa. Tana gama waɗannan surutun na ga ta fice daga cikin ɗakin. Na koma kan tabarmata ta kaba na zauna, sannan na zabga uban tagumi. Don haka kawai na ji raina a dagule, gabana yana faɗuwa. Tun a hanyar su ta komawa sashen su banda kuka babu abin da mahaifiyar Kyauta take. Suna shiga wajen wani badakare ya ƙarasa wajenta cikin tsawa ya furta, "Matuƙar ba ki rufe mini bakinki ba, na yi rantsuwa da Sarauniya Shakundum sai na shayar da ke ruwan azabar da sai kin nemi hawaye kin rasa, kuma ki tashi kin ƙara wa kanki laifi. Yau babu ke babu baccin dare, sai kin kwashe duka duwatsun da ke cikin ramin can. Idan kuma har gari ya waye miki ba ki ƙarasa ba, to tabbaci haƙiƙa sai kin wuni a kansa babu ci babu sha, saboda kin samu sake an fitar da ku yau rana ɗaya za ki kawo mana iskanci, kin jawo kanki. Kin jawo kanki ruwa kuwa." Yana gama maganar ya hankaɗa ƙeyarta bisa tsautsayi ta tuntuɓe da dutse tana faɗa kan ƙatuwar tukunyar ruwan zafi da ake dama masu kunu. Cike da azaba ta ƙwalla wata irin razananniyar ƙara ta mirgina can gefe.
Sakamakon ruwan zafin da ya kwaro mata ɓarin jikinta na dama. Hankali ya tashi mahaifin Kyauta ya tafi da gudu yana ambatar sunanta. Tallafo ta ya yi cikin tausayawa yana shirin yi mata magana ya ji saukar bulala a jikinsa. Yana ɗagowa ya kalli badakaran ba tare da ya furta masa komai ba, ya mayar da kallonsa wajen ta a hankali ya furta, "Komai ya yi farko zai yi ƙarshe." Da sauri ta katse shi da cewar, "Don haka nawa ƙarshen ya zo yanzu. Ka sani, na sani wannan azabar ba za ta bar mu ba. Sun raba mu da farin cikinmu, sun raba mu da muhallinmu, sun raba mu da arzikinmu, sun raba mu da jin daɗinmu, sun raba mu da 'ya'yanmu. Shin kana ganin za su gagara raba mu da rayukanmu ne?" Duk irin murtukekiyar bulalar da ake tafka masa bai ɗago ba saboda zafin raunin da ke jikinta ya fi zafin bulalar da ake yi masa. Yadda yake ji a zuciyarsa, hawayen idanunta ya goge sannan ya furta mata, "Da sannu komai zai wuce, saboda mai rabon ganin baɗi ko ana kirɓawa a turmi sai ya gani." Hannunta ta janyo ta damƙe nashi ta saki murmushin ƙarfin hali sannan ta furta, "Wannan baƙar daular ta cutar da ni fiye da tunani. Sun raba Kyauta da ƙima da mutunci. Ga shi har na ga rabo ya ratsa a tsakani. Wai Kyauta tawa ita ce yau na gani da ciki a jikinta." Ba ta ƙarasa maganar ba kuka ya ci ƙarfinta sosai. A daidai lokacin wannan badakaren ya watsa musu tafasasshen ruwan zafi a jikinsu saboda jin haushi ya daki mahaifin Kyauta ya yi buris da shi. A ganinsa yin hakan da ya yi ba ƙaramin raini zai ja masa ba saboda gani yake sauran bayin za su raina shi. A zabure suka miƙe kowannensu yana yarfe ruwan jikinsa. Mahaifin Kyauta ya rungumo ta jikinsa idanuwansa na fidda hawaye ya dubi badakaren ya furta, "Ka bar ganin zubar hawayen 'yan maza. Wannan hawayen nawa ba alheri ba ne a wajen ku. Wannan jinin na maharba da kuke tozartawa tabbas zai matuƙar ba ku mamaki kuma zai kawo ƙarshen zaluncinku. Abar bauta ita kaɗai ta san dalilin da ya sa ta kai Kyauta gidan masarautar nan, don haka ku saurari hukuncinku nan gaba." Mahangurɓar da badakaren ya kai masa ne ya sa shi taune harshensa bisa tsautsayi ya datse tsinin harshensa har ya faɗo ƙasa. Jini ne ya fara zuba, wata irin azaba na ratsa shi. Dariyar mugunta badakaren ya bushe da ita sannan ya furta, "Jinin maharba kake magana a kai? To ga fili ga mai doki sai su kuwa. Idan har kana tunanin akwai wata rana da ɗaya daga cikin zuri'ar ku zai kawo muku agaji har ya dakatar da abin da muke yi, ka yi ƙarya. Idan kuma kana da yaƙini, ga wuri ga waina." Yana rufe baki ya sake tafka musu bulalan hannunsa. Kusan lokaci ɗaya suka saki ihun azaba sannan ya kaɗa su kamar dabbobi wajen kwasar duwatsun da ya fara saka mahaifiyar Kyauta. Ba su da wani zaɓi, don haka cikin hawayen baƙin ciki suka riƙa kwasar duwatsun suna kaiwa wajen da aka umarce su. Hannun mahaifiyar Kyauta da ya ƙone tun yana saɓulewa yana ƙonewa har ya fara daujewa yana zubar da jini. Suna tsaye suna ɗan hutawa za a tafka masu bulala. Suna cikin wannan aiki ne suka ji manyan dakaru sun rugo sauran mutanen wajen da duka. Ba san dalilin dukan ba sai dai matsanancin ihun nasu da suka ji. Sai da aka gama dukan sannan kowannensu aka saka shi wani aikin wahalar daban. Ashe wata mai tsohon ciki ce ta nemi izinin zuwa yin fitsari, wani badakare ya hana ta har fitsarin ya fara zubo mata. Da yake yana tsaye a gefensa sai fitsarin nata ya fantsalo masa. Wannan ne dalilin da ya sa a yi musu duka, domin a cewarsa iskanci ne ya sa ta yi masa haka. Kasancewar kowa yana ta kansa ya sa suka bangaje ta. Nan take wani irin ciwo ya sarƙe ta a wajen ta durƙushe tana kururuwan neman taimako. Kasancewar kowa yana tsoron tunkarar ta yasa suna kallo ta ci gaba da murƙusinta a daidai lokacin da kan jariri ya faɗo ita kuma rai ya halinsa. Jikin mahaifiyar Kyauta na rawa ta ƙarasa wajenta ita. A kusan lokaci ɗaya dakarun suka hamɓare su suka ɗauki jaririn, ita ma uwar suka sa aka ɗauke ta. Za a kai ta ramin mutuwa. Shi kuwa jaririn suka fice da shi za a kai shi wajen Sarki Damina domin a ji umarnin da zai bayar a kan jaririn.
Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji.